Mana sallama wadda ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo ya tabbata ga Ubangiji Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi da ya haɗa mu a wannan wuri. Muna farin cikin saduwa da ku da kuma goyon baya da kuka bayar na zuwa wannan taro. Alal hakika mun gamsu da invitation da muka tura muku ya isa gare ku, kuma da girma coordinator ya tabbatar da an tura ID ɗin nan, kuma ga zahiri na ya gani. Alhamdulillah, mun gode ma Allah kuma mun gode muku akan haɗin kan da kuka bayar har kuka zo wannan wuri. Yadda kuka zo nan lahiya, kuma muna muku fatar abinda za mu tattauna ko aka fara tattaunawa, Allah sa an ji kuma Allah shi amfana da mu akan shi. Duk da yake bayanan da zan yi, mai girma ES da shi coordinator sun riga sun gabatar da su. A gaskiya jihar Zamfara an bamu baya sosai, in the sense that idan ka duba sauran jihohi akan turbar da suke, mu an ban mu baya sosai. Saboda mi? Mutanenmu ga gaskiya ana so a faɗa musu ko ana so a nuna musu yadda ya kamata su gudanar da kasuwancinsu kan tsaftatattar hanya wadda za su amfana, al'umma su amfana, gwamnatin local government ta amfana, state government ta amfana, federal government ta amfana, kowa ya gabatar da kasuwancin shi a cikin tsanaki. Amma mutanen mu sun su gane wannan. Koyaushe in ka je wurin su kana faɗa musu, ko kuma an kai kiraye kiraye ana faɗa musu, su ga kamar wayo ne za a musu. Waye ba wayo ba ne. Koyaushe ta gwamnati in ta zo da tsare-tsare ga al'ummar ta, domin ta zo da su domin su al'ummar ta amfana kuma ƙasar ta amfana. Shi a dalilin zuwan wayannan tsare-tsare da gwamnati ta zuwa da su, domin ba gare mu baro ba, wasu jihohi da wasu ƙasashe sun riga sun yi nisa ga wannan tsari. Alal misali, yanzu idan za ka duba, in mutum zai je Ogun wurin iba zinari ko nan Kogi za ka je, ba za ka je daji ba face kana da ID card ɗinsu. Ko da ba ka da ID card ɗin ba ko da kai, in za ka shiga akwai certain amount wanda ka ka shiga site sai ka biya su shi. Sannan in ka ɗebi kayan nan, sai ka aje wa gwamnati nata percentage wanda haraji ne na gwamnati. Amma nan da an je sai mutane su nuna a a a. To da Allah, kamar yadda Ingis ya faɗi, kada mu bari a ban mu baya, domin wallahi in ba mu shirya kanmu ba kahin ƙare airport ɗin nan, wallahi da an ƙare airport za mu koma 'yan kallo. Kamfanona za su shigo da yawa, masu buƙatar kayayyakin mu za su shigo da yawa. Maimakon in an ta in mun ebi kayan nan sai mun tura su Jos ko an tura Lagos, mutanen nan za su shigo nan direct su sai kayan. Kuma in sun ka zo za su bi a gwamnatance, domin akwai hukuma wadda ita ta kula da wannan hulɗayar, tun daga Commerce har zuwa Investment Promotion Agency, har zuwa Solid Mineral Development Agency da ita ministry kanta. Idan kuma mutum bai da takardun da ya kamata a sada shi ga waɗannan mutane su yi hulɗa, baƙi sun ka zo sun ka mallaki waɗannan takardu, to da su za a yi hulɗa. Domin mun yi mun yi da ku, ku zo ku yi, ba ku zo ba. Mutum ya kasance cooperative ɗin nan da muka ta kira a yi, muka ta kira a yi, cikin ikon Allah gwamna kuma satin da ya wuce ya ƙara mimitawa ba za a amfana da shirye-shiryen da zai taho da su ba sai mutum ya cika waɗannan ƙa'idodin. Na farko, ku yi ƙungiya, ƙungiyar nan mutum da taka duka mutum 10. Mutum 10 ɗin nan su kasance an tsara structure tun daga chairman, sakatare, har zuwa ga last number member kenan. In aka tsara wannan, ku constitution ɗin ku, ku je ku kawo Ministry of Environment ta tantance ƙungiyar nan ta koya take, ku biya haƙƙin da ya kamata ku biya wanda su ne minerals. Za ku gani in mutum ya zo biya ya kai, kuma in ya biya Remita ce za a yi, sai an baka receipt ɗinka na Remita. In akwai processing ko akwai mai da za ka biya, to abin da za ka biya sai an baka receipt. Ba haka ɗin za a ƙyale ka ba.
Sai an baka shaida kuɗin da ka biya, ba haka ɗaya aka anshe su ba. Dan daga nan ka je Commerce, in ka je Commerce an ka tura Commerce, ka biya kuɗin certificate ɗin nan, amma ka ba wasu kuɗi ba ne. Duk duka kuɗaɗen da aka yi, da an ka shata a biya, in an ka kama mutum guda, kuɗin da za a caje shi na laifin da ya yi hukumance sai sun kuɗin rijistar ƙungiyar. A jata an ce ka biya ₦50,000, an kama ka da laifi ka biya ₦200,000, shi an ci riba. Amma da ka biya naira, da kun haɗa kan kun biya kuɗin nan gaba ɗaya, ba wani challenge. Ga ID card ɗinka ka haifi da shi za ka je site, ba mai taron ka ya harassing ɗinka, saboda mi? Ka cika duk abin da ya kamata ka cika tun daga jiha, matakin jiha na local government har zuwa federal. Don Allah mu ƙoƙarta mu bi duk abin da ya kamata mu yi, mu mallaki takardu kafin baƙi su taho. Domin in baƙi sun ka zo sun ka mamaye mu, mun koma bayu kenan, sai dai mu koma mu ka masu aiki, suna ɗan ba mu abin da bai kai kawo ba na cin abinci. Sun kwashi riba, mu adda kayan mu kuma sun kwashi riba sun wuce. Dan Allah mu mai da hankali, mu zama wayayyi, kan mu koma ne ba ya koyo shi. Allah Ubangiji shi ba mu ikon yi, kuma ya ba mu ikon amfana da tsarin da mai girma gwamna zai zo da shi ko ya yake shirin aiwatarwa. Kuma muna godiya ga wannan hukuma ta Export Promotion Agency akan shirya wannan taro da ta yi tare da haɗaka da ministry tamu ta environment. Kuma har yau jiya ina ƙara kira ga al'umma, idan kuka bi takardar nan wadda ita Export Promotion Agency ta bayar, ƙa'ida ce ta federal government wadda hukumar kasuwanci ta Export Promotion Agency ita adda wa'annan tsare-tsaren. Bayan ka ƙare na ministry, ka ƙare na Federal Mines Office, ita ma akwai nata. Domin mi? In kana son hidda kayan ka waje, in ka bi ƙa'idodin wannan hukuma, ba za ka samu tangarɗa ba. Saboda mi? Ko kayan ka sun kai missing a China, ba sai ka je ba, takardun nan da aka riƙa su ɗaya za ka kai ma wannan hukuma. Daga nan har kotun duniya akwai alƙalan da a canza idan ɗaya su wakilci Najeriya ta irin wannan challenge. So kun ga in ka bi ka'ida babu hasara ga lamuran. Dan Allah ko shi ina ƙara tuna muku da mu zama wayayi, kada a zo mu koma yan kallo, mu koma bayi. Da haka nake cewa Ubangiji Allah shi albarkace mu, Allah shi ba mu ikon amfana da abin da aka aiwatar a wurin wannan taro. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Mun ji wa'annan duk jawaban da duk ake yi ba don komai ba, ana yi ne domin a yada mana, a haska mana, mu gane abin da ya kamata a ce mun yi a cikin wannan hulɗa tamu na wannan aiki na haƙar ma'adanai. Duba da cewa muna da masaniya cewa halittar da Allah ya mana ba mu kanmu sai da ba haka nan kara zube aka ban mu ba, sai da aka turo mana yadda za mu yi, ga yadda ya kamata, ga abin da bai kamata ba. To ya kamata a ce da kowace irin hulɗa idan za ka yi, ka tsaya ka bincika menene ƙa'idoji kuma ka bi shi, kuma bin shi shine maslaha. To da wannan kusan mun kawo ga interactive session inda kowa zai faɗi nashi bayanai. Kila kuna da abubuwan da kuke da buƙatuwa da ku sani, kuma ga masu ruwa da tsaki dangane da wannan al'amari suna da damar za su amsa muku bayananku. Ina ganin wai da za su ɗan ba da, ko da ke bari mu fara da Rage, bismillah. Ka ɗan faɗi sunanka, ka gabatar da kanka farko sannan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ni sunana Muhammad Lawal Bagega, Assistant Inspector General of Police, retired. I served in the police force up to Assistant Inspector General of Police. I retired at the Force Armament in Abuja. Wannan taron ina fatar za a yi man afuwa to stand on existing protocol. Muna godiya ga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu shugaba Mai son mu, mai ƙaunar mu, mai ƙaunar jiha. Na daɗe ina mafarki ganin irin wannan alferin ya same mu a ƙasar mu Zamfara State. Na yi serving in various places a cikin Najeriya. Na ga yadda talakawa suka amfana da arzikin da Allah ya yi musu a ƙasar su. Mutu ya je Niger Delta zai ga abin da nake faɗa. In mutu ya je Nasarawa zai ga abin da ya faɗa. Kai, a Nasarawa ma baka da damar ka je ko ka ɗibi zinari ko da gram 1 ba tare da sarakunan ƙasan nan da gwamnatin ƙasan nan ta sani kuma ta ƙaru da wannan abu.
Mai sama.
To mu a Bagega ba sai mun faɗa ba, muna cikin victim na mining problems. Kowa ya san da gubar darman da ta yi ta faruwa a ƙasan Bagega. Kai, ƙasan ma gaba ɗaya sai da aka juye ƙasar aka sake wata ƙasa. Na sha haɗa kan jama'an mu cewa kun ga wannan abun, wata rana za a samu gwamnati za ta shigo, domin na ga abubuwan da aka yi ya faru a wani wurare. Ku yi ƙungiyoyi mu tunkari gwamnati ta yi licensing wannan abun domin mu karu da wasu facilities, job creation, social amenities, social infrastructure da za mu amfana akan wannan arzikin da Allah ya muna a wannan ƙasa. Abubuwan mun yi, sun yi ƙungiya kuma har mun naɗa komi da sakatare da komi da komi duk suna da, amma ba mu da facilitating agency da za mu je mu samu. Shi yasa na dawo gida, abin da na fara yi shine in je Ministry of Solid Minerals and Environment in gabatar da kokenmu. Sai faɗuwa ta zo daidai da zama, sai shi director ya ce, "A ai gobe akwai meeting a nan, kuma akan wannan abin ne za a yi meeting, saboda ka yi, you are invited." Wallahi sai ni ji wani farin ciki, domin duk abin da baka sani ba ka tambaya. Duk abin da ake cikin jahilci ba za a yi ci gaba da shi ba. Have knowledge of it. Allah ya wa Zamfara arziki, amma ba mu san za mu ci shi arzikin nan. Muna bari wasu, kai, 90% in ba ku sani ba, waɗanda suke tatsa minerals a Zamfara State ba 'yan Zamfara State ba ne. Ina kwamishinan Kwara, na sha ba da escort a zo nan a ɗauki minerals a kai Ogun State ne ko Ogun, a jihar refinery a Ogun. Na sha ba da escort, sai in ji kamar in babu wani ɗan Zamfara ko ɗaya. Kuma mun kamar mun zama saniya ta tsari. Amma idan wannan export promotion da sauran minerals suka ɗauki wannan nauyin, suka organize mutanen, muka yi organize, insha Allah, in Allah ya yarda, za mu ga rapid development a Zamfara State. Kamar yadda masu magana suka faɗa cewa in an gama airport ɗin nan ba, in an gama airport ɗin nan, mutanen mu ba su da wani abu a cikin, they have no say, to wallahi za mu zama 'yan kallo. Shekara ta 7 ina na airport, Murtala Airport, ina operation officer. Shekara ta 7 ina operation officer a Murtala Muhammad International Airport Ikeja, daga 1994 zuwa 2000. Na ga abin da wasu mutane suka zo, amma babu ƙungiya, kai kadai. Wai an ce wai hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Ni ma ina sa nawa abin nan cewa dan Allah mutanenmu su ba da goyon baya yadda gwamnati take son ta farfado da arzikinmu, mu ci arzikin, to mu ba da goyon baya a yi kungiya kungiya, a yi group group, yadda za a tsarkake wannan kasuwancin, yadda za a tsarkake wannan business din. Insha Allah muna fata a yi nasara.
To Allah Ubangiji ya saka alkhairi. Kuma kun san cewa dama an ce wai daga baki gane zafin jiya ko? Kun ga shi ya yi experience, kuma yanzu ya an yada muku, yana nuna muku alfanun wannan. Ba mu sani ko akwai wani mai ƙarin jawabi nan. Cikin minti 2.
Sunana Alhaji Hussein General Enterprises. A hakika gaskiya ni a nawa zato ban zata akwai Nigerian Export Promotion Council a Zamfara.
Wallahi ni na ɗauka Abuja ne kawai take, ba babu a Zamfara. So kuma saboda irin wannan abubuwan da ake ji ne za a mutane za su san akwai wannan agency. So mun gode Allah kuma mun ji daɗi da kuka ƙirƙiro wannan programs na mu amfana da wannan abubuwan. Sannan kuma na bi turu abubuwan ka kamar bayanin da kai, kuma na ga requirement ɗin da kuke so maybe na wurin tallafawa ko wani abubuwa. Mu mun lokacin da muka shiga cikin wannan harkar, wallahi mun bi hanyoyin da za mu bi na mu samu mu kafa wannan abubuwan. Don ina jin har na tuntubi Prof Ahmad Galadima na University of Gusau nan FUG na yadda za mu samu waɗannan injinonan wanda za mu kawo su nan Gusau mu ci gaba da abin. To abin da ya kawo matsalar na capital ne da kawo abu, saboda akwai wani Ado Garba na Energy Research a nan Kaduna, shi ya muna abin nan ɗin almost 300 million naira a kawo shi da komai har a abin nan ɗin shi nan. So kaga as an individual, in ba ka da waɗanda za su maka abu, ba za ka iya ba. So kuma mu ba mu san da irin wannan abu ba. Wallahi ni sai yanzu na tabbatar akwai wata ma'aikata da za ta iya taimaka muku ko za ta muku irin wannan kan wannan programs ɗin da kuke. So hakika ya kamata ku buɗe abun kamar gidan rediyo ko kuma irin a social media ɗin nan na wurin wayarwa da mutane kai na a riƙa yin wannan abubuwan. Kamar yanzu registration ɗin nan da aka ce za a yi, ina zuwa ministry amma wallahi ban san an fara ba. Na san dai an ce za a fara, amma na ɗauka sai an gama wannan programs ɗin ko wani za a fara. So kaga ya kamata a wayarwa da mutane kai yadda za su ganewa kan lamurukan abu, ba wai a je a ta faɗa ba ko kuma an ce an yi amma mutane ba su da information kan lamurukan. Salamu alaikum.
To Allah ya saka. Ga wani can baya.
Sakatare na ƙungiyar ma'adinai na local government. To alhamdulillahi, babu abin da zan faɗa a nan da bayan ce a kaza ta ce dami ya yanke gindin kaba ko? To a gaskiya mu ba kowa an ka tuntuɓo ko an ka ceto cikin wanga tsari irin wanda ya mu local government ɗin mu gane da mun ka fuskanto shi kan jama'a. Domin mun fuskanci ƙalubale na safarar ire-iren waɗannan ma'adanai, especially abin da shafi harkar duci ko harkar zaiko. Mun yi daidai abin da ya kamata a ce gwamnati ta amfana da mu 100%, mu kuma amfana da gwamnati 100%, sai ya zan wasu ɗaiɗaikun shugabannai masu haraka da kaki su suka ce wannan gaja. Muna tunanin cewa idan mun ba da abu gwamnati, ga hannun gwamnati abin yake zuwa. Ashe abin sun ci mu ci dai ne kusan an kai ta yi. Saboda haka alhaƙiƙanin gaskiya, wannan shiri yanzu da ita wannan ma'aikatar ta zo da shiya, mu a shirye muke 100% mu ba da goyon baya 100%, kuma duk ɗaya da za a bi domin mu tabbata muna cin gashin kanmu, gwamnati na amfanuwa da mu, ƙasa na amfanuwa da mu, mu a shirye muke domin ci gaban ita wannan gwamnati tamu ta jihar Zamfara. Kuma abin da ake fata, kamin wasu zo su di dominating ɗin waɗannan hanyoyi, to mu da ɗan asalin wannan jiha tamu, mu ya kamata a buɗa mana, a ilmantar da mu, a sanar da mu hanyoyin da za mu bi mu zo mu riƙa waɗannan wurare, ko za su zo su isko muna a wanda wannan abu su biyo ta hannu, ba mu koma muna bi ta hannu. Don idan muka yi kwance, to mu za mu koma bayan su, su isko mana dukiyarmu ko mu koma bayan su. Saboda haka bisa ga wannan ina ƙara kira kuma ina ba da shawara da don Allah mu da mutanen ƙauye a ilmantar da muwa, a buɗa mana hanyar da za mu zo mu haɗa garki da kuwa, ku taimake mu, taimaki kawunan mu, taimaki jihar mu da ƙasa baki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A dukkan manuniya tana nuni da cewa kamar mutane sun gamsu sosai. Sun gamsu sosai dangane da irin bayan jawabai da ake yi. Duba da cewa kuma wasu suna ganin cewa ya kamata a fara abin a ilmantar ta fannin kafafen yaɗa labarai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Sulaiman Muhammad Nasara Musau. A gaskiya ina tare da farin ciki da jin daɗi halartar wannan taro mai albarka wanda muka daɗe muna jiran irinsa. Zamfara game da harkar ma'adani a Najeriya a baki mu ne a gaba. Domin duk inda ake harkar ma'adani ka zo ka duba aka ce maka babu ɗan Zamfara a wurin ko ina ne a Najeriya, to ba harkar ma'adani ba ce. Harkar ma'adani ba ta tabbata ta zamanto harkar ma'adani sai da ɗan Zamfara ce. Amma kash, sai kasance ba mu da shugabanni waɗanda za su rungumo mu, mu ci amfanin abun, su ma su ci amfanin abun. Turkiyar da aka samu a wajen maganar yin registration, an samu turkiyar nan ne saboda sanin abubuwan da suka faru a baya. An zo an taɓa ɗaita mana irin waɗannan abubuwa. Ku zo ku yi ƙungiya, ku ba da hotuna, ku ba da kuɗin registration kaza. Amma idan abin nan ya zo, bai zuwa ga masanin ma'adani, bai zuwa ga ɗan ma'adani, sai dai ya zo ga 'ya'yansu da yaransu. Don haka sai abu ya kasa ci gaba. Har wa yau idan ana son wannan abu ya ci gaba, sai an cire son zuciya, an yi abin nan tsakani da Allah. Wanda ya cancanci a taimaka mashi, a taimaka mashi. Ba a taimaka ma wanda bai san abu akan abu ba. Idan mutum ya zo kawai yana yaron su, za a ɗauko shi abinda aka bayar don a taimaka wa masu aikin ma'adanin. Su suna can gefe ɗaya, ba su ma san an yi ba. A dai wajen neman registration, wajen neman haɗin kai za a neme su, amma idan abin ya zo ba su sanin ma ya zo. To wannan abu shi ya sa mutane suke da rauni. Idan aka ce ku zo ga wanda zai taimaka musu, su ga ba mai taimakon ba ne. Amma idan an tsarkake zuciya, za a yi abin nan tsakani da Allah, za a yi shi don Allah, to al'umma shirye take don tana neman dama mai taimakon ta taimake ta. Don haka shugabanni, ina ƙara gabatar da nasiha a gare ku. Abin nan da aka sa ku na shugabanci, shi dai mai girma gwamna ga fahimtar mu mutum ne wanda ya ce idan zai yi abu zai yi shi. Dukkan ko ba ka san mashi, ko ba ka san za ka mishi adalci akan wannan abu. Idan ya ce zai yi, zai yi. To kasancewar mun san cewa zai yi ɗin nan, ku da aka ɗora mu shugabancin nan, ku ji tsoron Allah, ku yi al'amarin nan dan Allah. Wanda duk ya cancanci a sa cikin al'amarin nan a sa shi, wanda duk ya cancanci amfana da taimakon nan da za a ce za a yi, to ya amfana da shi. Kada ku yi mana irin wancan, ku sa yaranku da 'ya'yanku muku ba mu da takardu. Idan kuka yi mana haka, to kuma za mu muku irin wancan bugun cikin marasa adalci. Ina fatan yadda wannan abu ya hito haka, Allah ya maku jagoranci, ya tsarkake maku zuciyarku, ya sa wannan abu yadda aka ba ku wannan shugabanci, ku ɗauke shi ku yi shi don Allah, kuma don a samu nasara ga jihar mu da talakawanmu da dukkan al'umma ƙasa baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suna na Bello Abubakar Malele. Alhamdulillah, mun ji daɗin wannan taro da ya faru a haka. Kuma mu muna godiya ga Allah da Allah ya kawo mana gwamnatin da za ta kira mu ta ce mu zo a yi wannan abubuwa. An sha kiran mu mun babu nasara. Ina ɗaya daga cikin wanda za a ce ya tona ma da ma'adanai na Zamfara asiri a Zamfara. Don zinarin aka ɗauka aka kai mai girma shugaban ƙasa, ni na haɗa ta, ba wanda ya haɗa ta. Da zumma za a taimake mu.
Amma ina kashi a ƙarshe ni ɗin da kan kwasu kaina. A haka muke kira, zan bi sawun ɗan uwana da yake magana, shugabanni ku ji tsoron Allah akan abu. Ga abin da zai zo ya faɗo, in kun duba mahi yawan ƙauyawa irin mu muka yi harkar ma'adanai. Idan aka zo aka kira mu yi ƙungiyoyi, za mu yi biyayya a duk wanda ya shiga dajin mai gane mu ya ce mu yi a biyayya akan registration da komai za mu yi, amma tallafin zai iya zuwa ya faɗa hannun wasu. Wani ma bai taɓa ganin ma'adani ba. Ni an taɓa haɗa da wani mutum wanda bai ma san me ake ce ma zinar ba, bai san kalan baya ba, ya shi kawai iyaka dai tunda yana da dama ne sai aka sa silif ɗin shi, kuma har yanzu shi ne gaba yana da. Don Allah a ji tsoron Allah akan abin idan ya faru haka ɗin da malam ya yi akan nasiha ta shugabanni, shine nake ƙara jaddadawa akan shi. Don Allah a taimaka abin nan ya kai ga mutanen gefen daji da su yadda haƙan ma'adanan nan da diga da shebur. To an ce za a tanada musu da wasu abubuwa mashinan na zamani waɗanda za su kawo gwamnatin jiha ta samu kuɗin shiga, su kuma su samu abubuwan da za su kare makansu raɗaɗin talauci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Duba da ƙarancin lokaci sosai kuma ga bukatun mutane sosai, ba sani ba ana da guda ana iya bayarwa ko da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Aminu Abbas, Ɗakin Takwas, Local Government of State. Da yake akwai tambayoyi da muke son yanzu. A gaskiya mu ƙungiyar baƙi ne, saboda mun ji ana sanarwar cewa wannan ƙungiyar za ta taimaki al'umma a kan harkokin da suke yi. So shi ya sa muka yi roshi muka shigo domin mu ma mu amfani. Na farko, muna ƙoƙarin samun ainihin mineral resources, misali kamar irin iron da sauran abubuwa. So muna iya yin analysis Lagos ko Abuja, amma sai dai muna fuskantar barazana a kan customers. So muna da buƙatar a taimaka mana da customers idan mun samu ainihin kayayyaki. Kuma a shirye muke da mu ba wannan ƙungiyar goyon baya da duk ainihin development ɗin da take son a haɗa. Ubangiji Allah shi taimake mu, ya taimaki shugabanninmu da jihar ta Zamfara gabaki ɗaya. Na gode, sai an ji mu.
Wancan ɗan mai kama wani bayan ya riga ɗaga hannu, sai wani nan a wani nan a gaba ga wani nan a gaba.
Assalamu alaikum. Sunana Kasimu Garba Bashi. Gaskiya muna masu farin ciki da wannan taron na faɗakarwa, musamman mu masu sana'a sai wato muna zaki, domin mu wannan abin da aka yi gaskiya mun farin ciki sosai, don an wayar da mu bisa ga irin wahalolin da muka yi a ma'aikata na asarori da muka yi. In mun ɗauko kaya a zo a tare mu, a kama mu, a ci mutuncin mu da sauransu. Amma yanzu wanga abin da aka kullo da shi na cewa ka zo ka yi rajista, to insha Allah a shirye muke, za mu ba gwamnati goyon baya, za mu zo mu yi rajista kwanmu da kwarkwatar mu insha Allah, domin mu gabatar da kasuwancin mu cikin natsuwa da lumana insha Allah. Muna godiya, muna godiya, Allah ya saka.
Lala mai kudu abin ga wani nan mai kudu. Lala wannan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a wannan taro, da farko dai suna na Yushau Adamu Mai Zinari. Ni ne sakatare na Association of Solid Minerals Marketers, Buyers and Marketers of Nigeria. So, ina son ɗan ƙara ba da shawara ne a kan maganganun da 'yan uwa sun ka yi.
Da kuma abubuwan da an ka ba da shawara a kai. A hakikanin gaskiya, wannan ƙungiya, kamar yadda ta faɗa, mutane ba su samu yin rijista ba. So wannan haka ne, mutane ba su samu yin rijista ba saboda wasu ɓangarori da dama, kuma da wasu matakai da ita ƙungiyar ta bari karan kanta. Idan za a iya tunawa, akwai associations kamar yadda kuka faɗa. Akwai ƙungiya ta 'yan zinari, akwai Association of Solid Minerals a cikin jihar ga guda-guda. Wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba. So ni a nawa tunani da kuma tawa shawara shi ne, ina ganin a ƙungiyance, a Export Promotion da kuma ita ministry, idan sun ka fuskanci waɗannan ƙungiyoyin officially, su ne ke iya zuwa daji, su sun ka san ina ma'adanan nan suke, su sun ka san ina mutanen nan suke masu haƙan ma'adanan nan. Su Export Promotion Council ba su san su ba, ba su san inda suke ba. Su kuma Ministry of Solid Minerals and Environment and Solid Minerals ba su san su ba, ba su san inda suke ba. Mu ɗin nan masu shiga daji da kuka gani, mu ne mun ga san suna ina, wani ƙauyewa ne yake. Kamar abin da Alhaji Bello Malele ke faɗa, shi da an Malele, kai da an nan Gusau, ka san da shi a Malele? Baka san da shi ba, don baka san abin da yake yi a Malele ba. So amma idan an kai abu a ƙungiyance, ita ƙungiya ta san kowa, ta san inda kowa yake, za ta kuma shi mutum zai yi gamsuwa da abin da za ka gaya mashi, kai a matsayinka ɗan ƙungiya da ya sani, ya san garin tare kuka faɗi tashi. Kamar yadda Malam Suleiman ya faɗi, an sha zuwa a muna roman baki, a gaya muna mu zo za a taimake mu, za a tallafe mu, mu yi organizing kanmu, mu zo mu je. At the end, wa take taimako? ‘Ya'yansu da jikokinsu. Kuma yanzu idan za ka tara mutum 10 cikin 'ya'yansu, ka tara mutum ɗaya, a ajiye dutse kala 10, a ban magana zinari, don zinari ta zama general, kusan everybody know gold. A aje dutse kala 10, a ce a tada mutum ya faɗa mana wannan dutsen menene, me ake yi da shi, wannan dutsen kuma menene, me ake yi da shi. Sai a ga an tara gaba ɗaya wa mutanen nan, babu wanda ya san ma'adani kala ɗaya ko biyu ko uku. Amma akwai wanda aƙalla nan wurin.